Masu kallon mu da sauraron mu. Ni ce taku har kullum mai faɗakarwa. Yau zan faɗakar ne akan maza masu saurin kawowa. Ya kamata a ce namiji yana ɗan ɗaukar lokaci kafin ya kawo, ta yadda zai gamsar da mace. Akwai maza da dama waɗanda ba sa iya gamsar da mace. Da sun zo kawai kamar zakaru, da sun hau da sun kawo. To a gaskiya bai kamata ba, idan har ka san lalura ce, to ya kamata ka nemi magani. Idan kuma yin kanka ne, to gaskiya ya kamata ka ɗau lokaci kuma ka gyara. Wasanni su ma wa'innan suna sa a ɗan ɗauki lokaci ba a kawo ba. Akwai 'yan dabarun da za ka mata kafin ka shige ta, yanda ko ka shige ta ma ka yi saurin kawowa, to a lokacin zai iya yiwuwa ma ku kawo a tare, ko kuma kai bayan ka kawo, to kar ka zare, ka bar shi a ciki, to ita ma tana ɗan kai koman nan, to ita ma za ka ga ba da daɗewa ba ta kawo. Ba wai da ka kawo da ka zare kawai ka tafi ka bar ta ba, bai kamata ba. Yana da kyau kai mata wasa, kai mata kiss, ka shashshafa mata nonuwa, ka tsotsan mata nono sosai, ka shafa mata gadon bayanta zuwa kwarin ɗuwawunta da dai sauransu duka dai. Ka tattaɓa yanda dai sha'awarta zai motsu sosai, ta kawo ruwa, ta kawo ni'ima. Ruwa ba wai ina nufin ruwa na gamsuwa ba, a'a, ruwa na tada sha'awa. Sha'awanta ya motsu sosai. Ka sa hannunka kai mata wasa da wurin, kai mata wasa da kan belinta. Ka sa harshenka ka karkaɗa mata a wurin, ka tsotsa sosai, za ka ga tana kawo ruwa, tana neman ka ci ta. Sha'awanta zai kawo sosai. To a wannan lokacin kai ma ko da sha'awan naka ya zo sosai kana so ka sa, to sakamakon idan ka sa za ka iya kawowa da wuri. To bai kamata ka yi haka ba. Ya kamata ka samu ɗan yatsunka ko da guda biyu ne ko guda ɗaya, ka ɗan tura mata. Kana karkaɗa mata harshenka, kana ɗan zura shi yatsanka kaɗan kaɗan, kana ɗan zura yatsanka. Za ka ji tana nishi, tana nishi, ta ƙosa ka sa, to kar ka sa. Haka za ka ci gaba da yi, kana ɗan sarrafa ta, kana caka mata, kana ɗan karkaɗa ɗan yatsanka, kana karkaɗa harshenka a kan wannan belin nata. Ɗan yatsanka kuma ya zamana yana cikin farjinta ne, kana kai komo da shi. Shi kuma ɗayan hannunka ya kasance yana kan nononta, ka matsa wannan, ka matsa wannan, ka matsa wannan. To ta haka za ka ga ta gamsu, ta kawo sha'awa sosai. To ka ga ko wannan ka rage ma kanka wani zangon ne. To daga nan kana iya sa mata burarka, sai ka fara aiki. To in Allah ya taimake ka, to sai ka ga ma kun kawo a tare. Ko da a ce ma ba ku kawo a taron ba, kai ka riga ta kawowa, to ba a so ka sauka ka ba ta wuri, ka bar ta da bala'i, ka motsa mata sha'awa, ka dagula mata lissafi, gaba ɗaya ta rasa me ke mata daɗi, ka tsokano mata sha'awa, ka sauka ka bar ta. Baka iya taɓuka mata komai ba. To a gaskiya bai kamata ba.